Girls arise, raise your voice. Time, voice. It's our time, make the choice. Girls arise, raise your voice. Time.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aw, wato ina muku gaisuwa wanda za mu dinga gaida junanmu a cikin aljanna, gidan aljanna, wato shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ni ce Ajiya Sa'adat Sharif daga nan gidan radio Radiant Waves, connecting you to the world. Wato tagan Duk duniya ga baki ɗaya.
tagan da zai shigar da kai duniya.
Wato daga nan shine nike muku gaisuwa da nike muku sannunku. Ko da yake ba za mu iya mu ce ko ina kwana ko ina ne, saboda duk inda kuke jin mu kowa dai yana da lokacin da yake yanda Allah ya kaddara.
Maiwa wani yanzu ne Asuba wurin su.
Wayansu kuma cikin dare suke, da safe, wayansu Wayansu da dare ne ma.
Wasu kuma gari ma yanzu ke wayewa.
Wato shi sa muka ce gaisuwan da ya fi dace Da ko da wani lokaci, ko ina ne, ko waye ne ma, shine wannan din da na faɗa.
Ne dacewa da ku. Wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wato wannan shine Hausa ba dabo ba ne. Ka gani, wato ina gan ko sati 2 kenan da ta wuce, sai Ajiya ta ce wai idan aka samu wanda zai ba mu cikakken hamsa ɗin wannan abun, ka gani Hausa ba dabo ba ne ko ma'anansa kai cewa akwai abin da za a ba mai shi. Wato har yanzu fa muna jira, ba mu ji wanda ya kira mu ba da zai gaya mana me ma'anan Hausa ba dabo ba ne.
Ma'anan Hausa ba dabo ba.
Wato satin da ta wuce wancan, za ku gan cewar abin da muka yi magana kai shine irin wato ranan da aka tuna da Ya mace.
Ranar da ake tunawa da ya mace. Yarinya kankanuwa amma mace.
yara ƙanana. Amma da suka zama mace, wato suka zama mata. Wato shine muka yi magana satin da ta wuce, ko ba haka ba? Idan kuka tuna, in ba ku manta ba, mun yi da Hausa, mun yi da Turanci, muka kuma yi da Yarbanci.
Yarbanci.
Saboda a wannan lokacin abin da ya dace a yi shi sa muka yi haka din, saboda duk wanda ba a jin Hausa zai ji Turanci, wanda ba a jin Turanci ji Yarbanci.
zai ji Yarbanci. Ba ma tunda inda muke wannan shiri kudancin Najeriya ne.
To ai shi sa Muka yi ƙoƙari muka yi akadin.
Birnin Badun.
A gaskiya za ku gan dai yau ba ku gan Ajiya ba. Ta je ne irin ƙoƙari ne game da wannan shirin nan namu dan da muke, saboda abubuwa ya kuma ci gaba ya yi kyau. Dalilin da ya sa ba ku ganta yau ba, shi sa yau insha Allah da ni da Malam Zakari mu ne za mu yi shiri yau. Wato akan maganan da muka yi Wancan sati ɗin ma.
wancan mako.
Wato shi sa shi ne ma nike so mu kuma ci gaba a kansa. Wato kagan muka yi magana kan ya mace ko? Ha, har ma a lokacin ma Hajiya ta tantambe mu me muka ga irin matsalolin da yara suke samu da sauransu da sauransu. Wato a yau sai nike so mu duba ta wani ɓangaren. Wato wace ɓangaren kenan? Ka san dai da a arewa, saboda mu ba Yarbawa ba ne, ko ba haka ba? Da a arewa, ko da yake yanzu nan ban sani ba ko yana still faruwa ko kuma ya dan fara raguwa, amma dai na san ba kamar na da ba. Ka san dai da dai sai a ce wai za a tilasta ya mace a ce ga wanda za ta aura. To shin addini ya yarda da aka din ne? Bari mu fara ta wajen nan, daga wajen nan farko. Addini Allah da ya alce musu, Allah subhanahu wata'ala ya yarda haka din ne, shi ya ce ai haka din ne, ko yaya ne?
Eh to, gaskiyar magana dai, inda koyarwar addini za a duba, addini bai yarda baba ya tilasta diyarsa ta yi aure ba. Muna da kyakkyawan misali, an ce na Fatima, diyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ita kawai ne diyansa.
Wato Fatima bintu Rasul kenan.
Bintu Rasul, yawa. To Manya-manyan sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ta zuwa suna neman aurenta, da Abubakar da Umar da Usman da manya-manya suna zuwa wurin Manzon Allah cewa suna son aurenta. To shi manzo ya ce to in an zo an yi mai bayani, zai je wurinta ya nemi shawaranta.
Kina so
ko ba ki so? Saboda akwai hakkin diya, in za ka aurar da ita ka tambaye ta tana so ko ba ta so.
Ake wato a ce kamar right.
Ya haki ne, she has right. Wato ba Musulunci bai yarda cewa ka danne hakkin wani saboda kai ka biya ma kanka buƙata ba. Ka gane ai. Shi yasa da aka yi haka aka yi, kowa na zuwa, shi wani ya je ba Sayyidina Ali shawara, ya ce to Karama, ya ce to kai yanzu ga shawara.
Karama.
Ya ce to ai ni talaka ne, yanzu ya dace a ce ni talakance zan auri diyan Manzon Allah.
Sallallahu alaihi. Kuma ka san jini
jini su ɗaya ne, kuma yan uwan juna ne.
Yan uwan juna ne.
Ce ya ga ce aka je ka gwada mana.
Tun
Ai rashin tayi ake rasa araha, kama kalaban haushi.
Ai shi ne fa.
Yake na je dan ya yi wanka, ya nemi wani dan rigansa mai dan kyau.
Mai kyau.
Ya je ya ce ma manzo, kaji kaji, sallallahu wallahi batun Fatima na zo da za a yi da a bani ita aure. Sai manzo ya ce to shi shiga wurin sallallahu alaihi wasallam, shi je wurin Fatima ya ce to Fatima, ga Ali ya zo kuma ya kawo goro, ya ce yana son ki, me kika gani? Shi ta yi shiru. Shi manzo ya ce Allahu akbar, saboda shiru yadda ne.
Wato especially ma macen da bata Tukuna.
Bata yi aure ba. In ta yi shiru kace kina son wani, ta yi shiru, to tana so ne.
Like Kenan.
Amma ba ta so.
Wato silence means yes kenan a na Turanci.
Yes, Eh, yawa, silence means yes. Amma ba ta so, ai na ta ba na so.
Ba na so baba, ba na so.
Yawa, amma tun da ta yi shiru, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki, ya zo ya ce Allah akbar, to Ali, Allah ya hada auren, kuma aka hada sadaki da duk wani abin da ya kamata a yi, aka yi auren. Shi yasa in ma koyarwar addini mutum ke nufi, to mu dai mun san dai baka fi annabi iya addini ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai tilasta diyansa ta yi aure ba. Shi yasa bai dace ba mutum ya tilasta diyansa ta yi aure Ba ta so, awalan kenan.
auren da ba ta so.
Akwai na biyu kuma, an ce wata ne ta zo gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, ta ce babanta ya hada mata auren dole, kuma wannan aure bai yi mata ba.
sallallahu
Shi manzo ya ce lalle kam ba za a hada ma mutum auren dole ba.
Da ba ta so.
Shi ta ce ma manzo, zan auri wanda babana ya ce, amma ina son a yi wannan magana ne saboda mutane su san ba mutum bai da hurumin ya tilasta ɗiyan shi ta auri wanda bai so, amma ta yarda ta auri.
Allahu akbar. Wato ta gan cewa babana ne, ba zai tura ni inda ba kyau ba ko? Tunda dai ya amince ya so yin haka din, bari in bi ta.
Amma kuma To ka gani, shi yasa gaskiya iyaye abinda suke so ma 'ya'yansu alheri, amma idan saboda ɓangaren aure dole ne ya zama akwai ɗan soyayya. Mace da ba ta kaunan namiji, zama da shi zai yi wahala.
Ai wahala. Ai shi sa yanzu a duniya muka gan cewa sai a ce mace ta kashe mijinta.
To ka gani.
Kwanakin bayan can na ga aka ce wata yarinya fa, ko auren ne kaman wata 5 aka ce suka yi auren, bai ma daidai ba fa, ta zuba mai faturo ta sa wuta.
To ka gani.
Ta kashe shi.
To kaga kiyayya fa ba wasa ba ne.
Ba
In kuma ka tilasta mutum ya zauna da abin da ransa ya tsana, to za a samu matsala.
Wato daga cikin maganganun nan da ka faɗa yanzu, wato a cikin amsan da ka bani, wato abin da aka gan iyaye za su iya su yi shine cewar za su iya su ba yarsu shawara, Amma ba za a tilasta ta ba.
Shawara. Ba tilasta ba, saboda ai kaga ko a ususiya na mutuntaka, mutum bai son a tilasta shi ya yi abu.
Ko? Ya abu.
Duk wani abin da ai kin ga ko Allah da zai yi tilasta kowa ya zama musulmi.
Ai yana da ƙarfin haka.
She ba mu zabi cewa in ka ga dama ka yi musulunci, ma ka ga dama ka nemi wani tantirin bakin kare ka ce shine addinin ka, kana yi ma kare sujada, ka dai zo ka riske ni.
In ka ga dama. Za ka zo ka same ni. Insha
Shi yasa wato iyaye abu biyu ne dole iyaye su ba ɗiyansu, musamman ɗiya mace, dole su ba ta tarbiyya, su ilmantar da ita ta fahimci ilimin duniya da ilimin lahira.
Mace. Wanda muka yi magana wancan sati ba.
Yawwa. Kuma Idan ya zama ba ka da hurumin da za ka iya ta je jami'a ta yi karatu, to ka koya mata wani sana'a wanda za ta yi, saboda a irin wannan zamani yanzu in ka ce mace ta je ta zauna gidan miji zaman zagwam, Tana jiran wai yadda muke yi a zamanin da Ana kawowa komi.
komai. Sai miji ya kawo a da ba.
To yanzu Mutanen zamani zai wuya.
Sai an kawo.
To shikenan, idan shi mijin ya fita nan bai samu ba fa. Amma idan mata tana da ɗan wani abin da take yi, tana ɗan juya hannu da shi, to ita ma ta iya ta ce, to baban wani, na ramta maka dubu kaza, an dafa abinci, ka bani kuɗi na fa.
Take ɗan jujjuya Kaza. Ko ma bata ce nata ba, saboda yawancin maza ma in ta ce nata ne ba zai mayar da shi ba, amma in ta ce na je na karɓa a guri kaza, cewa idan mai gida ya dawo za a zo a biya, ka gani ko irin wannan ma. To kuma from what, a cikin abubuwan da ka faɗa, na kuma samu wani abin da na cire daga ciki, wato da ka faɗi tarihin ɗin nan na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu zuwa neman Nana Fatima, wato shi wajen shi directly suke zuwa, ba wajen yarinya ba.
Ba Wajen yariya ba.
Abinda addini ya ce kenan.
Eh, ai a koyarwan addini iyaye za su ba da aure.
Wato wajen iyaye kamata a fara je a tambaya ko kuma a fara yi ma yarinya magana.
A'a, to to, Ya kasan yana da nasaba ne da irin zaman da ake yi.
Wanne ne farko a ciki?
Misali yanzu idan mu makwabta ne da wasu, kuma misali diyana da diyansu suna ganin juna, suna magana Kowane lokaci, sai wani na son ta, sai ya fara tuntubanta, aikin ga za ta ce mai, to ni ba ni da hurumi, amma je ka yi magana da babana.
Juna, ko da wani lokaci. Da Babana.
Ko ba a lura ba. To in kuma ya zama kamar irin su al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda akwai tsantseni, ita Fatima daman ba za ta fita ne tana yawo cikin gari, diyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake an tada ita ne cikin tarbiyya.
Tarbiyya.
Kuma ai ita Fatima ta gaji kulawa da manzon Allah ne wurin ummanta, Nana Hadija.
Khadija ba.
An ce da Nana Hadija take rashin lafiya za ta rasu, shi ta kira Fatima ta ce, to kin gani, ina son babanki, amma gashi yanzu zan rasu, kuma ban son in rasu in bar mijina, amma ba yanda na iya, haka Allah ya so da ni.
Ikon Allah. Haka Allah ya so.
Amma ina so in mika miki amana, zan doki mijina in baki amana, ki kula mini da shi.
Allah akbar. Allahu akbar.
Kin gane?
Allahu akbar.
Ai shi yasa ake yi ma Fatima wani kirari, ana ce mata Ummu Abbiha, uwar babanta.
Allahu akbar.
Saboda Ummu Abbiha, saboda ta gaji kulawa da manzon Allah daga wurin mamanta.
Ummu Abiha.
Mamanta ta ce ga amana na baki mijina.
Allahu akbar.
To shi yasa ita Fatima ba ta rabuwa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ko an je bakin daga ana yaki, Fatima na, an ce ma ai cikin babban nurse da aka samu shine da an je bakin daga an ji ma mutum ciwo da takobi, Fatima ta gano cewa za a iya amfani da abin nan, ainihin ganyen itacen dabino da ya bushe shi a kona. Idan an kona wannan ainihin
Ganyen, tokan ba, bayan an ƙona,
toka, tokan mai zafi, sai a zuba kan inda aka ji ciwo. To zai yi abu biyu, Bature na cewa it will cauterize the wound. Wannan zafin ainihin tokan zai kashe duk wani sinadarin cuta da ke cikin, kuma zai rufe ainihin wannan wound din.
Tokan. Da yake wajen ba. Wanda
Sai a samu wannan abu fari ya rufe ainihi inda aka yi ma wani rauni, kuma akan samu dace, kuma shi a samu lafiya.
wajen. Rauni. Allahu akbar.
To Nana Fatima ai ta kirkiro wannan saboda tana bin babanta zuwa bakin daga idan an je yaki.
Allah Yaki.
An gane ai.
To, na gode, na gode malam. Wato, cikin wannan bayananka da kake ɗin nan, sai na gane cewar, bari dai in ce sai na tuna da wani abu. Menene abun? Wato, ai ka gan akwai wani lokacin da na taba ji ba, da na taba ji wani wazi ne, wani Bayarabe shine wannan wazin, wato Death of the Prophet. Sunan wannan topic kenan. Wato cewa lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran da zai bar duniya, ka san aka ce wa malaika
Jibril. Ok, Azra'ilu, malaika mai amsar rai.
Azra'ilu, Mai amsar rai shi ya zo, Amma ai ka san idan zai zo ba zuwa da wannan yanda Allah Sai ya canza ya zo kamar mutum.
Siffan shi.
Ita kuma bata gane waye ba. Da ya zo ya tambaya, a taƙaice dai ka san inda za ni, to saboda lokacin mu. Wato okay, idan bari dai in faɗa so da sai mu je takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu da.
Sai mu
Amma abin da zan faɗa shine cewar wato a lokacin nan da aka ce da ta san cewa babanta zai bar duniya, wai aka ce ta fara kuka. Haka din ne? Da ta fara kuka ɗin nan, wai aka ce baban sai mata haka, ya kawo sai ta kawo kunnen ta a wajen, ya mata magana a hankali a hankali, ba wanda ya san. Wai sai ta yi murmushi, ta ji daɗi. Amma daga baya sai aka cewa bai daɗe ba da uban ya rasu, ita ma sai ta bi shi.
Gaskiya.
To yanzu dai za mu je takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu daura.
To, masha Allah.
Yawwa, sannun ku.
Raise your voice. It's our time, make the choice. Girls arise, raise your voice. Time.
To, sannun mu da dawowa daga takaitaccen lokaci, wato a kan shirin Hausa Ba Dabo Ba Ne daga gidan rediyo Radiant Waves. Ka ce mun connecting to the world, to the whole world.
Na ce tagan ka na shiga duk duniya.
Wato taga Da na shiga duk duniya, wato ko duk inda kuke dai za ku dinga jin mu.
A to, ana batun online radio fa wanda yake duk duniya.
Shine connecting. Ai shine Ko ina ne, inda kuke za ku je mu.
Daga Canada ne, Amurka ne, ko ina ne.
Wato taga kenan da zai sa Ka shiga duniya.
Da za ka shiga duniya.
To wato ma'ana kenan connecting you to the world. To muna muku sannunku da zuwa. Yanzu dai na yi wani magana da zan ko za ka zo Fatima.
Kai kina batun Fatima, Da yan lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo.
Abin da ya sa na tuna na je wajen nan saboda yadda ka ce babar ta ce ta ba ta amana.
ta Yawwa.
Shi sa na ce ya za mu yi mu ɗauki wannan din da wannan mu hada su da tare da wannan abin da ka faɗa da kuma wannan da na ce cewa lokacin nan ta fara kuka, uban ya ce zo kusa da ni. Ta sa kunnen a wajen bakin shi, ya yi mata wani magana ba wanda ya sani, ta yi murmushi, ta ji daɗi, amma aka ce bai daɗe ba ita ma sai ta bar duniya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To.
To ai kin san matsalan da aka samu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shi manzo ya riga ya tsara cewa Bayana ga wanda zai zama shugaba.
Sallallahu wasallam. Allah ba.
Kin gane?
Abubakar ba, Saidina?
A'a, a'a.
Towa.
A lokacin manzo ke da rai, ya ɗaga hannun Saidina Ali, ya ce musu man kuntu maulahu fa haza aliyan maulahu, wanda ya da cewa ni ne shugabansa to ga shugaba.
Ali. Allah ba.
To kin san su Larabawa suna fama da matsalan kabilanci. Akwai masu tunanin cewa to wannan abin fa da manzo ya faɗi yana so ne ya zama Banu Hashim gidansu kawai za a yi ta bi.
Ta bi.
Ai ba su kaɗai ba ne. Saboda su Larabawa sun saba duk wani abu za a zauna ne a yi concession abin nan.
Shawara.
To kuma lamarin shugabanci na musulunci ba marhala ne na shawara ba. Allah ya halicci duniya, Allah zai yi deciding cewa ga yadda nake son yi abina.
so.
To amma su ba su san wannan ba.
Kuma dole a bi ta abin da Allah yake so, ba na son ra'ayi.
To kin gani, she ya zama dai da ga bisani da manzo, saboda aikin ga ai manzo yana rashin lafiya sallallahu alaihi wasallam, su saban bayan ya ce su je bakin daga, kuma bai ce Sayyidina Ali ya je ba, suka zo ya ce, "Ah, ya ba ku je bakin daga ba?" Suka ce ai muna tsoro ne kar kafin mu dawo karo. Sai ya ce to ku kawo takarda a yi muku rubutun da ba za ku ɓace ba har ranar tashin kiyama. Wannan na cikin Sahihul Bukhari, ina jin Muslim ma ya ruwaito da wasu cikin masu hadisai.
Wasu hadisai ba.
Amma kuma su sabon suka ki ba manzo haɗin kai.
Sallam.
Kin gane? To shi yasa akwai wasu siyasa na ƙarƙashin kasa wayanda ya abin nan.
Na.
Kin ga ai ko rasuwan Fatima, na Fatima, An ce wasu ne suka kawo mata hari gidan mijinta, ta ji ciwo, wannan rauni kuma ya zama sababin Sababi, saboda ta tana da ciki ta rasa ɗan.
Shi ne sababi.
Ana ta yi bari, ana ce ma ɗan Muhsin, namiji ne.
Muhsin.
Eh, Muhsin. Wannan bakin ciki da ji ciwon da ta yi shi saboda an ce a wazanta ya kare ne.
Jijiyan a jikinta ba.
To wannan na cikin abin da ya zama. Amma babanta dama ya mata alkawari da take bakin ciki, ya ce ai bayana ba da jimawa ba kin zo ki riske ni.
Za ki
Shi yasa tun da ita kuma ta koma ta riski babanta, kin ga ita gaba ya kai ta. To kuma wasu wayanda suka kai mata hari kuma, to in sun gamu su da babanta suna da da Allah sun san alayin da za su yi.
Da Allah kuma da ce kowa. To ai dai mun dai je ta wancan ɓangaren ne. Ai dama kan maganan yaran mata ko yayan mu shi muke.
Eh, ai to ai kaga shine mana. Yanzu ki duba Fatima, tun tana diya kankanuwa ta yi ta kulawa da babanta.
Babanta.
Kuma ya zama ita duk wani abin da zai tabi babanta Ba za ta yadda ba, tana son babanta.
ba ta so.
Shi yasa in ma kowannen ne, ai ya isa mutum ka yi ma 'ya'yanka mata ta goma shi. In kana da diya mace tana kaunanka, tana kallon ka da idon rahama, to dole ne ka tilasta ta ta je ta auri wani mugu saboda dai yana da kwandala.
Saboda kuɗi ma zai ya kare. Ai manzo Allah sallama ya gaya mana saboda abubuwa guda uku za a yi a wurin mutum, amma guda ɗaya shine ya kamata a kula da shi sosai.
Manzo Kuma manzo ya yi tsokaci ne kan addini.
Ya ba mu shawara.
In dai za a yi aure, mutum ya zo yana neman ɗiyanka kuma ahalin addini ne, to ba laifi ka ba shi aure.
Na'am. To, na gode, na gode. Wato yanzu bayan wannan ɗin, wasu abubuwa wanne ne ka gan ya kamata a dinga yi ma yayanmu mata saboda hankalinsu su kwanta, su san cewa tabbas su suna da iyayen kirki?
Eh to
Ko akan aure ne, ko na karatu ne, ko sauransu ne, saboda su iya free irin na ya turawa su zo su same mu, ko da sun ga wani abin da ya dame su aka su iya su zo su same mu su mana.
Gaskiya tarbiyyar da ya kamata mutum ya ba ɗiyan shi, ya yi musu, ko ɗiyan shi ma da maza da mata, musamman mata, ya yi musu tarbiyyar ya zama za su iya su zo su fuskance shi, su ce muna son kaza ko ba mu son kaza.
Dukansu,
In dai kai uba ba za ka iya ka koya ma 'ya'yanka su iya su fuskance ka su ce ina son kaza ko ban son kaza ba, to ai baka ba su hakkinsu na haifuwa ba.
Ikon Allah.
Dole ne ya zama dai 'ya'ya an ba su tarbiyya. Sannan na biyu, akwai wajabcin ka yi ma 'ya'yanka tarbiyyan da yake ko da ba ka duniya, in sun tuna da kai su yi maka addu'a.
Allah akbar. Ai wannan kuma babban abu ne.
Saboda idan ka bar 'ya'yanka cikin duhun kai, ba su da ba ilimin boko, ba na Muhammadiyya, ba sana'a, ba komi, ka bar ta kawai ta zama kamar victim.
Ba na Islamiyya, ba komai.
Saboda in ta ga wani ma ya zo ya ce yana son ta da aure, ko tana son sa ko ba ta son sa, za ta bi shi saboda tana ganin to bari dai fita kurkukun gidan babana.
Sai ta yadda kawai. Zan dan samu,
To ba sani ba kuma ko za a je a shiga kurkukun gidan miji.
Ikon Allah, ikon
Ka gane? Shi yasa it is very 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 important mutum ka riki cewa 'ya'ya amana ne.
Amana, kuma Allah zai tambaye ka.
Kuma Allah zai tambaye ka.
Ikon Allah.
In Allah ya doki amana ya baka, ai ba kowa ya haifu ba, akwai wanda bai haifu ba ai.
Wallahi wansu kullum suna kuka. Allah ya ba su.
To ka gani, kai she kai Allah ya baka.
Ba kuma baka san darajarsu ba.
To ai abin da Allah ya baka nan, ka yi mai rikon amana ai. Ka kiyaye 'ya'yanka. Ya kamata ka bari 'ya'yanka su san kana son su. Ka gane? Ka shigo gida su yi hugging ɗinka, su ɗan yi ma kissing ka, sai baba ya zo.
ji daɗi. Baba ya
Amma idan ya zama kai da ka zo kowa zai je ya ɓoye ne, ka zama kamar dodo ko zaki ko kura.
Kowa je a ta ɓuya ce, "Eh, baba ya zo."
To ka gani abin bai yi kyau ba.
Ikon Allah. Ikon Allah. To ya yi kyau. Wato baka gani ba ne, ka gan ka bari na tuna da babanmu. Allah ya ji kan bami.
Amin, amin.
Allah ya ji kan bami.
Amin, Amin, amin.
Allah ya ji kan shi. Dukkansu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu gaba ɗaya.
Amin.
Duk musulmi musulma.
Mu yi musu kul wallahu.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To Allah ya ji kansu gaba ki ɗaya.
Amin, amin, amin.
Wato babanmu zai ce, ni fa ba zan yarda ya ta mace ta je wajen wani ta zauna ba.
Irin wayansu da za ce na kai yata wurin ƙanina ko kanwana ko yata, babanmu baya yadda. In dai ya mace, zai ce bai yadda ba. Babanmu zai ce ina son duka yayana, especially yayana mata.
Mata. To kin gani.
Saboda me yasa? Zai ce wa ya mace, rayuwar ya mace ya lalace tsakanin minti 1 ya lalace.
Kwarai, kwarai, kwarai.
Shi sa baya wasa da yayansa mata. Ka gane ko? Yana son dukan mu amma baya wasa da mu. Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin, amin, amin.
To, yanzu dai a lokacin ne dai ba mu da shi sosai.
Eh, gaskiya lokaci ya janye.
Amma ba yanda za mu yi banda mu ce alhamdulillah. Tunda dai ku masu jin mu, masu kallon mu, ai dai kun dai ji abin da muka kuma kawo yau a kan magana yayanmu mata.
Lalle. Kuma kin san Amira, wallahi experience ya nuna cewa 'ya'ya mata sun ma fi kulawa da uba.
Na'am.
Ita ɗiya mace za ta tilasta mijinta ya zo yi ma babanta hidima.
Alheri. Baba kadai, uwa fa?
Da babanta da uwanta, iyayenta Yawa.
A ce iyayenta dai ko?
Amma shi ɗa namiji, shi zai je ne yana yi ma baban matansa hidima da matansa da familin mata.
da yayansa, Ya ce yayana ba su ci abinci ba tukunna.
Ya ce kuma ga surika, bari in gaya miki yanzu. In kamar surika na rashin lafiya, yanzu misali mata na shi uwarta na rashin lafiya, kin san fa haki ni fa zan je ina kashe kuɗi asibiti.
Ka yi kokari Saboda ka sa ta, saboda ka samu farin cikin ta ba?
Ai kin ga dai zai yi wahala. Ni yanzu a madadina na namiji in ce ma mata na, to mamanki fa ba ta da lafiya, zo ki kai ta asibiti. Ai kin ga ba zai yiwu ba.
In ma ka kai, in ka ce ta kai ta asibiti, ai za ka cire kuɗi ka bata.
Yawwa, kin fahimci inda karatun yake.
To ina laifi ma an kai ma uwarka? Ai ba laifi ba ne.
To ka gani, shi yasa shi gaskiya ita ɗiya mace ita wata abu ne na kulawa. Tana gidan babanta, Dole ne baba ya kula da ita.
Akwai tausayi.
In kuma ta kai gidan miji, dole miji ya kula da ita. Idan miji ya rasu, dole ne 'ya'yan da ta haifa da mijin su kula da ita. Shi yasa ita mace 'yar kulawa ce.
Daga nan zuwa nan, daga nan, wato abin stage by stage.
Stage by a kowane stage.
in je Turawa.
Eh, a kowane stage.
To, Lokacin ne ikon Allah. Amma dai wato tun da ya zamanto da haka, a dai kokari dai, ko ba haka ba?
Kula da mace.
A kula da mace, ko ba haka ba? Kuma ni na ga wani abu game da ya mace. Ko da mijin ma bai samu ya bata ba, cikin kaɗan da ta samu sai ta dinga ɓoye kaɗan kaɗan, ta yi sauri ta kai ma iyayenta.
To ka gani.
Saboda tausayin nan da yake tare da ita. To, a nan ne dai za mu ce muku, kun gani dai lokaci, ba mu da lokaci. Insha Allah sai sati mai zuwa da yardan Allah, insha Allah za ku hadu da Hajiya da ni ɗin akan wannan shirin Hausa Ba Dabo Ba Ne. Wato ka yi sallama.
To, sunana Miftahu Zakariya, mazauni birnin Badun.
mutane.
Mu ne muka aka kira yau mu dan zo mu bada gudunmuwan mu.
To, alhamdulillah.
Allah ya sa wannan shiri Hausa Ba Dabo Ba ya ci gaba da ci gaba.
Amin, amin.
Allah kuma ya taimaki duk inda mai jin Hausa da Bahaushe yake a fadin duniya.
Na'am, na'am.
Da duk ma mai cewa la ilaha illallahu
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na gode Malam Zakari, Allah saka da alheri. Allah biya ka da abubuwa masu kyau. Na gode. Allah ya dada rufa asiri, ya ja zamani.
Amin.
Allah ya biya mana bukatunmu.
Allahumma.
Na gode. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.